Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad. Ci gaba da bayanai da tutorials akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wato wannan YouTube channel tamu. Alal haƙiƙa na ba da wato wannan littafin inda na ce kowa ya fara karatu a kai. So abin da nake so muku bayani a kai shine, ba wai ko da ai kowane littafi a aji za ku ga cewa ana kawo shi ne, ma'ana mutane su zo su fahimce shi. Ta yadda za su fahimce shi, ba wai kai ka je ka karanta shi ba, yaya za a karanta ma wannan littafin sannan ka fahimci abin da ke ciki? In magana ne ta fahimta da sauransu, so kowa zai iya karanta abu, amma kuma a aikace bai san yadda zai yi shi ba. So abubuwa suna faruwa a shi sa yake da kyau ake cewa bayan ka samu knowledge, you have to be practicing practical. So wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na ce ya dace in muku bayani dalla-dalla akan dukkan waɗannan abubuwa. Sannan kuma za mu rinka buɗe duk wani abu da zai nuna wa jama'a nasarori, wato ko kuma mu ce sa'a, akan yadda za ku tafiyar da wannan abu. So abu na farko shine forex trading ɗin is crucial for beginners. Abin da ake cewa mutane forex education is crucial for beginners shine is very important. Duk wanda yake forex trading ne, a ce beginner ne, bai san forex ba, is very important ya sami ilimi dangane da wannan kasuwa ta forex trading. Shi yasa na tattaro bayanai dalla-dalla, zan koyar da jama'a daki-daki akan yadda za su sami ilimi na ainihin wato wannan forex trading ɗin cikin ikon Allah. So na buɗe wato ma'ana VIP group ɗina wanda nake bara wato signal da kuma bayani dangane da forex trading. Wannan littafin insha Allahu za mu ci gaba da koyar da mutane daki-daki for beginners ɗin nan har ya kai matakin da za mu yi ending. A cikin abubuwan da za mu koyar da su a cikin waɗannan littattafai akwai crypto trading, akwai forex trading da kuma dukkanin abubuwan da suka danganci irin abubuwan forex da duk waɗansu abubuwa da kuma yanda mutane za su rinka trading suna samun kuɗi a harkokin forex trading. So alal haƙiƙa na ga ya dace, lallai is very important in zo in fitar da bidiyo akan yadda jama'a za su rinka tafiyar da harkokinsu na ainihin wato wannan shi forex trading ɗin nan cikin ikon Allah. So insha Allahu za mu yi deep into research akan waɗannan abubuwa. Wannan littafin na riga na tura shi zuwa ga wato group ɗina na wato VIP ɗina, so insha Allah kuma zan tura shi zuwa ga free group ɗina. But idan kuna so ku sami ilimi dangane da wannan, you have to enter my VIP group insha Allah, which is $50. Za ka yi joining ɗin shi for at least, in kuka biya $50 is for one year completely, you are not going to pay anything. Sai mun buɗe wato signal group, wannan daga baya ne, saboda based on kun fara trading, kun fara samun kuɗi, sannan za mu fara charges ɗinku akan wannan, wanda na ce muku the minimum you can start is $100. With just $100 insha you can grow your account to wani abun da yake zai zo ya zama ka yi growing ɗin shi. Ma'ana muka ce ka yi growing ɗin shi, ka ƙara shi ya yi zuwa tashi sosai da sosai. So wannan yayi magana, an yi magana ne a nan akan is very important mutane su sami ilimi dangane da ainihin wato shi wannan forex trading ɗin nan ga beginner wanda yake farko ne, bai san forex ba. So it's very important ya samu wannan. So ku sa a ranku cewa yanzu kun shigo wata makaranta ce ta wato nawa wanda za ku sami ilimi dalla-dalla akan wannan forex trading ɗin da ikon Allah. So with just $50, nawa ne $50? Around 30,000 naira ya ishe ka kai joining ɗinmu for at least one year, kana samun signal kuma sannan kana samun wasu abubuwa da suke na wato wannan forex trading ɗin dalla-dalla akan yadda za ku fahimci dukkan waɗannan abubuwa is very important. Na sha nanata muku is very important jama'a. Wasu da yawa suna da kuɗin, ba za su iya su joining ba ne ba. Abin da yasa nake cewa za a yi joining shine za mu rinka yin Zoom meeting. Na riga na fitar da duk waɗannan abubuwa. Za mu rinka Zoom meeting, sannan kuma menene, za mu rinka yin bidiyoyi. Dukkan waɗannan abubuwa na Zoom meeting nan, sometimes I have to pack from where I am in tafi wajen da zai zama da cewa zan yi Zoom meeting da ku, which is very quiet area da sannan kuma akwai 247 lights wanda zai isa ku rinka kallo na akan bidiyo, muna ƙara bayani da dalla dalla akan wannan wato forex trading ɗin nan. Sannan kuma za mu ƙara yin deep research akan cryptocurrency da kuma waɗanne abubuwa ne suke da very important da mutum zai yi investing akan su, waɗanda za su zo su zama mai wani abun cikin ƙanƙanin lokaci da ikon Allah. So a cikin waɗannan abubuwa da zan gabatar da su, ba lallai ba ne ya zama da cewa ni kaɗai ne, zan iya samun wanda partner ne a gare ni wanda zai zo ya taimake ni ta wani haka, maybe forex, maybe kuma cryptocurrency. So dukkan waɗannan abubuwa is very important da ya kamata jama'a mu tsaya mu fahimce su. Kuma insha Allah muna ƙoƙarin ya zama da cewa ni dai to me ina so ya zama da cewa sama da mutum 1,000.
sun koyi forex trading ta ɓangare na, sun fahimci forex trading kuma da yadda za su tafiyar da shi, kuma suna samun benefit dangane da wannan kasuwa insha Allahu. So a gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu yi deeply into this video. Wato teaching shi ne wanda na yi magana a farko, wato wannan inda ake cewa forex education is crucial for beginners. It's very important mutane su sami ilimi dangane da wannan. So wanda ya yi littafin shi ne Godfathers, wanda ya yi lesson on Pipsology. Kun gan shi, a designed to help you acquire the skills, knowledge and ability to become a successful trader in the foreign exchange market. So wannan littafi idan ka samu, idan muka karanta shi, insha Allahu zai baka dama ka zama babban successful trader wanda zai rinƙa samun kuɗi a ɓangaren market na wato forex trading. Our definition of successful trader is having the ability to do three things: make pips, keep pips, repeat pips. Kun ga duk waɗannan abubuwa, idan ka zo as a forex trader, ba lallai ba ne ka fahimci waɗannan abubuwa. One, two, three. Idan ka zo za ka fahimce su. Menene pips ɗin nan? Pips ɗin nan, wannan pips ɗin da kuka ga wato ana magana a kan shi, ya kamata jama'a ku fahimci menene shi wannan abun da ake bayani a kan shi. So wannan pip ɗin da suka yi magana a kai, in muka duba shi gabaki ɗaya a nan, sorry, pip shi ne percentage interest point. So wannan mutane za su ɗauka interest ne, ana kuma kiran shi da percentage in point, percentage in point, duk ana kiran pips. To ma'anar pips, in kuka duba a baya na yi muku bayani a dangane da wato meye wannan pips yake wanda na ce muku idan market ta yi ƙasa, duk wani point na decimal da take bayarwa is pips. Idan ta tafi ta yi sama, duk wani decimal da take bayarwa is pips. Ina fata an fahimta. To dukkan waɗannan abubuwa su muke kira da wato pips. So insha Allahu in our next video za mu yi bayani dalla-dalla akan wato wannan pips ɗin, wanda na riga na yi already a cikin bidiyoyi na baya. Ku duba ma a cikin YouTube channel ɗina, na yi magana akan yadda za ku yi calculating, how to calculate pips. So in kuka duba za ku ga me nake magana akan wato wannan pips ɗin. Na riga na yi shi a YouTube channel ɗina, how to calculate a pips. Kuna shiga Sa'ad Forex za ku ga wannan abin da ake magana akan pips. To aka ce if you can repeatedly do three things, then you are on your way, but it is not cakewalk. To waɗannan abubuwa ne na wato me za mu ce, idioms, irin karin magana ne da sauransu wanda yake ake nuna muku dangane da su. Wanda ya rubuta wannan littafi is very so funny, yana da magana irin da barkwanci da sauransu. Remember when you attend grade school, no, when you attend grade school, no, well, according to our memories, here is how it works. Kun gani, no, well. Shine suka ce you start schooling at the age of 5 and enter kindergarten. The next year you enter first grade. If you pass the next year, you enter second grade. Abin da suke magana kenan a kai. If you enter the second grade, so on, all the way up to the 12th grade, depending on what grade you are in, and you had attend one of three school: elementary school, middle school, high school. Kun gane, duk waɗannan ana so a nuna muku ne irin abubuwan da suke dangane da wato forex trading ɗin nan. Ku gane cewa shi yasa na faɗa muku cewa idan har za ku yi, is level by level, how you will understand it better. Shi ne nake so in koya muku a cikin wato wannan wato channel ɗin nawa da ikon Allah. So in muka bi a hankula, you will all understand what forex is about and you will know how to trade forex, insha Allah. This is how lessons are broken apart, so you can relive the past and also be able to learn and study forex trading techniques at your own pace. My lesson go beyond the 12th grade. Kun gani? Abin da nake faɗa muku shine forex is a university itself. Kun gani? Ninth grade, 12th grade. Lesson ɗin nan is above 12th grade. Kar ka zo ka ce wai you want to learn forex trading, ka ce wai kai kawai ka gama secondary school, ka yi primary, ka yi secondary school, ka yi SS, shine secondary school ɗin ko ka je jami'a ka gama, a ce ma kai lawyer ne, ka je ka attending law school, ka gama, ka zama an baka an honour ɗinka as a lawyer, still za ka ƙara tafiya ka je ka yi master da sauransu da duk komai da abubuwa dai. So dukkan waɗannan abubuwa aka ce da aka yi combining ɗinsu gabaki ɗaya, aka ce ba su kai ilimin forex ba gabaki ɗayansu. Kuma ta yaya mutane za su fahimci wannan abun, ta yaya mutane za su yi trade ɗin shi is very important. Forex sai ka shiga ciki za ka gane is part by part. So wannan dalilin kar ya sa ku yi ƙasa a gwiwa. Insha Allah you all become successful trader.
Insha Allah dukkaninmu za mu iya forex trading. This is how lessons are broken apart. So you can relieve that inda yayi magana ce 12 grade. My lesson will make a bold attempt to cover all aspects of forex trading. You will learn how to identify trading opportunities, how to time the market, smart guessing, aka smart also aka also known as smart guessing, and when to take profit or close a trade. So dukkan waɗannan abubuwa a cikin wannan littafin da za mu karanta, za a nuna muku opportunity da yadda za ku shiga market da yadda kuma za ku fita da kuma dalilin da yasa za ku fita daga wannan abubuwa. But that is not all, kamar yadda ya magana a nan. But that is not all. You will also learn how to predict the future and never have a losing trade. Kun gane? Insha Allah idan kuka bi wannan littafi a hankula, you will learn, za ku koyi yadda za ku yi predicting future trade and never have a losing trade. So duk bayan da kuma ba za ku yi losing trade ɗin ba. Akwai waɗanda suke da swing traders, they will predict the future and place an order. Za su yi placing sell ko buy ne na kasuwa, they will just go and relax, su je su zauna a gida su ci gaba da wato abin nan na wannan abu. Yeah, right in your dreams, but there is plenty more to learn and you will just have to see for yourself. Kun gane? Duk waɗannan abubuwa ne da yake magana akan wannan. So insha Allah Godfather ya yi akan Japanese candlestick, support and resistance, trend lines and channels, Fibonacci, moving average, common chart indicator, Bollinger Band, MACD, stochastic, RSI, parabolic SAR, and ga su nan. Duk waɗannan abubuwa su ne grade grade na wato wannan curriculum ne da aka kawo na wato forex da irin abubuwan nan. So dukkan waɗannan abubuwa bari na muku bayani akan. Kun ga wannan Bollinger Band ɗin, waɗannan mu su muke kira da indicators of forex, stochastic, RSI, parabolic SAR da sauransu. So insha Allah our next topic, yanzu za mu tsaya da bidiyon saboda bana so ya rinka wuce minti goma goma ne, wannan ya kai up to 12 minutes. So insha Allah za mu tsaya a nan bidiyon mu, za mu dakata. In our next lesson za mu buɗe MT4 ne inda za mu rinka muku bayani akan duk waɗannan Bollinger Band ɗin, sorry, ko kuma wato trading view, akan common chart indicators nan da sauransu, da duk waɗannan abubuwa da aka kawo su a nan, duk za mu yi muku bayani a yanda suke da kuma me yasa aka kawo su aka sassa su a nan wajajen insha Allah. So waɗannan after mun fita da commodity za mu je mu bayani akan what is forex itself. So wannan is just an introduction akan yanda wato forex yake da yanda mutane za su fahimce shi daki daki. So insha Allah bidiyon namu anan zai dakata. Don nan nake cewa sai anjima, until then happy trading, bye bye. Wannan ina tunanin wannan ne zai zama da cewa the best video da aka fara yi a Hausa dangane da menene forex trading, wanda za mu yi shi insha Allah cikin wani kundi mu ajiye shi ga ku da kuke bibiyan wannan forex ɗin. Insha Allah za ku same shi ku ƙara fahimta, ku fahimci dukkan waɗannan abubuwa daki daki. Da wannan nake cewa sai anjima, until then happy trading, bye bye.